Khabarul Ahad, kuma na yi rubututtuka a kai. To maganarsa na da alaƙa da haka, so na ga wajibi ne in yi tsokaci a kai. Wannan bawan Allah, abin da yake fitowa a bakinsa, abin da ya fito a bakinsa na ji, ba sai na danna bidiyon ba, ba sai an sa hotonsa ba, ina kyaman wa'annan abubuwa. Duk wanda ya saurare shi, so abin da zan faɗa zai fahimci me nake so in ce. Wanda bai saurare shi ba kuma, fa biha wa ni'im, shi yafi alkhairi ma ga wanda rashin sauraron bidiyon ya fi sauraron sa alkhairi nesa ba kusa ba. A cikin wannan bidiyon nashi ya kirayi hadisan manzan Allah da jita-jita na mutum uku, na mutum huɗu, wani ma jita-jita na mutum bakwai. Wannan jita-jita a harshen Bahaushe ƙaryata hadisan manzan Allah da yake cewa yana da rawani akan hadisan manzan Allah da koyar da hadisan manzan Allah. Gaba ɗaya hadisan su ne ka rusa su. Duk da za ka iya cewa za ka yi maganan naka tawili, amma Bahaushe in aka ce masa jita-jita, magana ne, abu ne da yake ba da ma'anan ƙarya kai tsaye. So ba mu da wani hadisin manzan Allah guda ɗaya yanzu da muke karanta muke addini da shi face da isnadi a ciki. To duk isnadan ka kira su da cewa jita-jita. Kaga wannan jita-jitan da kace gaba ɗaya addinin mu ne, wanda ba zai kasa 50% ba, ka kira shi da jita-jita. Salloli da muke yi guda biyar a rana da raka'o'insu da kaifiyarsu duk sun zama jita-jita. Kaifiyan azumin watan Ramadan da muke ya zama jita-jita. Aikin hajji da muke ya zama jita-jita. Wannan aja a wurin malamin hadisi wanda ya fito babban gida, gidan Malam Nasiru Kabara, Allah ya kara masa rahama. Wadda irin wannan maganan ba wai sabo ba ne, akwai shi a rubuce. 'Yan ta'adda, mustashriƙai, Almaniyawa sun rubuta da yawa kuma suna faɗi. Amma duk wanda yake rayuwa a ƙasar Larabawa, irin wannan maganan da ya fito bakin Malam Bazalla, kamar maganganun da suka yi ta fitowa a bakin ɗan uwansa a baya, Malam Abdul Jabbar, farrajallahu karbahu. Ya'ani in dai ka zauna a ƙasashen Larabawa, maganganu ne da suke fitowa a wajen waɗanda ko sallah ba sa yi wallahi. Maganganu ne na waɗanda ba su da alaƙa da addini, Allah ma ba su yadda da shi ba. To su ne suke cakuɗo, suke tsamo abubuwan da za su rikita waɗanda suka yarda da Allah suke addini. To a lokacin da za ka zo ka samu wanda ya fito gidan addini, gidan karatu, gidan ibada, yake ba da karatu da sunan mahaifinsa, mahaifinsa ya naɗa shi, kaga ya ɗauko maganganun da waɗanda ba sa sallah, ba su da addini suke yana faɗa da sunan ilimi, abin da zafi sosai.